Ko kun san cewa kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba ku dama idan saurayi ko budurwa ta yaudare ku, ku garzaya kotu? Nawa kake jin za a biya ka a matsayin kuɗin tara ko diyya idan budurwar da kuka kwashe tsawon shekaru kuna soyayya ta yaudare ka? Domin ƙwato muku haƙƙinku, masana shari'a irin su Barista AU Haji ya ce, Babbar Kotun Najeriya ta cimma matsaya cewa idan har saurayi ko budurwa suka yi alkawarin aure kuma daga bisani suka saba, hakan na nuni da tsantsar yaudara da ɓata wa juna lokaci. To kuna da damar ɗaukar mataki na zuwa kotu domin neman ta karɓe muku haƙƙinku. Amma fa babu wani sashi da ya ɗauki saɓa alkawarin aure a matsayin babban laifi da zai iya sa a kai mutum gidan yari. Sai dai akwai damar shigar da ƙara na neman haƙƙi bisa ƙwararan dalilai guda biyu. Na farko, hujja mai ƙarfi da zai tabbatar da cewa akwai wannan soyayyar har ma da alkawarin aure. Na biyu, dalili mai ƙarfi wanda ke nuna cewa an saɓa alkawari na yin wannan aure. Idan har akwai waɗannan dalilai guda biyu, za ka iya zuwa kotu ka shigar da ƙara har ma da neman diyya na miliyoyin kuɗaɗe, kuma ka yi nasara ko dai ki nasara. Kusan shekara kenan da mai magana da yawun 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja, SP Josephine Adeh, ta tabbatar a shafinta na X cewa 'yan sandan Najeriya za su yi ruwa su yi tsaki wajen neman haƙƙin duk wanda aka yaudara a soyayya tsakanin saurayi ko kuma budurwa. Nawa kake jin za a biya ka diyya idan budurwarka ta yaudare ka idan ka je kotu?
DW Hausa.